Bismillahirrahmanirrahim. Son rai ko zaɓin iyaye. Babi na biyu. To hakan ya yi, Allah ya ba ku sa'a. Ina fatan ka yi na'am da duk abin da na ce. I baba. To da akwai yarinyar da kuka daidaita ko kuwa? Dam, gaban Yarima Aliyu ya ƙara sarawa a karo na biyu. Shi dai ya san duk matan da ke mutuwa a kansa ba son su yake ba. Sannan Basma da yake ɗan tausayawa suke magana ita ma ba wani kwanta masa tai a rai ba. Ka yi shiru Aliyu, ko ba ka da tsayayya ne? Mai martaba ya ce da Aliyu Haidar haka ganin shirin nasa ya yi yawa. Baba, gaskiya ba mu gama daidaitawa da ita ba. A nan Yalwa Maiduguri take? A'a, Baba, a can take ita ma, tana second year ɗinta amma 'yar Kano ce. Ya ƙarashe zancen yana susar ƙeya. Modi Indimi ya san ta? Cewar mai martaba. A'a Baba, ai da yake Modi shi a Cambridge yake. Yana dai yawan zuwa school ɗin tamu, amma ban san ko ya san ta ba, don ba mu gama daidaitawa ba. To shi kenan, je ka za mu yi magana. Risinawa Aliyu Haidar ya sake yi ya fara magana a hankali. To Baba, na gode, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Amin Aliyu, Baba ina so na je wajen Ammi mu gaisa. To shi kenan, sarkin tuƙi sai ya kai ka ko? Da Baba, ni nake so na yi driving da yake na ɗan jima ban yi ba. To hakan ma ya yi, sai ka dawo, idan ka ga sarkin dawakin tsakar gida ka turo min shi. To amin Baba, na barka lafiya, zan turo shi yanzu. Ya ƙara risinawa sannan ya fice. Yarima Aliyu Haidar na fita parking lot ya hango sarkin dawakin tsakar gidan. Ba shi saƙon mai martaba ya sannan ya karɓi key ɗin Benz new model ya hau, ya sa key ya fige ta sai titi. Bai zame ko ina ba sai Damboa Road. Yana zuwa makeken gidan amminsa, gatemen suka buɗe mashi tanƙamemen gate ɗin gidan. Ganin ko waye a ciki ga kuma tambarin HRH SB a jiki a matsayin lambar motar. Yana gama fakin motar, Affi da Aisa suka fito a guje. Ganinsa da suka yi ta CCTV ɗin cikin falon da suke zaune. Ba Haidar, Affi da Aisa suka ƙwalla masa kira, haɗe da zuwa su ba shi hug. Rungume su ya shi ma yana jin son ƙannen nasa na ratsa ɓargon jikinsa. Sai da Affi da Aisa suka gaji da rungumar da suka yi masa don kansu sannan suka sake shi suna aika mishi da saƙon murmushi. Da ka gansu ka san 'yan uwan juna ne kamar su ɗaya. Sai dai Aisa ta ɗan fi su hasken fata, ita kuwa Afi kamar su ɗaya da Aliyu Haidar. Har kalar jikinsa kamar ya yi kaki ya tofar. Kar ku ji ina ta wani Aisa Aisa, haka na gani, ni ba Aisha na gani ba, Aisa na gani. Ƙila sabon suna ne haka da sabon samfari ya fito mai suna Aisa. Riƙe hannayensu ya a tare suka shiga cikin gida. Lokacin da suka je, Amina sama tana wanka. Haka su Affi suka tasa shi suna zuba masa surutu. Da yake dama akwai su da labari. Afi ƙaramar ciki shekarar ta 12, ita kuma Aisa shekarar ta 16. Ammi ta ɗan jima sannan ta fito sanye cikin ɗangwasho blue an yi mata rigar bubu. Sai ƙaton mandil da ta yafa. Kamar su ɗaya sak da Aliyu Haidar, sai dai ita ta ɗan manyanta kuma ta fi shi hasken fata. Murmushi fal a fuskarta ta fara saukowa daga stairs ɗin cikin falon tana magana cike da natsuwa. A'a Haidar, kai ne ka ƙaraso? Ni dai in ce na ji ihun su Afi sama-sama ta ƙarasa cikin falon haɗe da zama a doguwar kujerar three-seater ƙirar Royal. Sakkowa Aliyu Haidar ya daga kan kujera ya ɗan durƙusa. Ammi, ina kwana? Eh, na shigo amma ban daɗe ba. Ok, to Allah ya maka albarka Aliyu, sannu da zuwa. Sun ɗan jima suna hira kafin daga bisani ma'aikatan gidan haɗe da dogarai da kuyangu ɗaya bayan ɗaya suka shigo suna ɗaukar gaisuwa. Nan aka jera varieties na abinci a kan makeken dining table sai ƙamshi ke tashi. Taso Haidar ka ci abinci, na san ka sarai da ƙin cin abinci kamar ba cikinka za ka kai ba, taso ka ci. To Ammi. Ya tashi kuwa, su Affi sun ce yana bacci. Eh, likitansa bai daɗe da barin gidan nan ba, ya mishi allura ya samu bacci. Allah ya ƙara masa lafiya. Amin ya Mujib, zo ga abincin, me za a zuba maka? So kake yi ka ɓagarar da zancen cin abincin, na san ka sarai. Ammi, komi ma a zuba min, ga shi akwai burabusko, farfesun kayan ciki. Ga miyan kuɓewa, yakuwa, pepper chicken sai kunun gyaɗa.
Zuba masa abincin shi da su Afi ta sai da suka ci suka ƙoshi sannan su Afi suka tafi wajen malamin da ke koya musu karatu. Sun ɗan taɓa hira da Ammi sannan ya gyara zama a hankali a kuma natse ya ce, Ammi, mun yi magana da Baba ɗazu. To Allah ya sa mu ji alkhairi Haidar. Ammi ta ce hakan. Eh, farko dai ya fara min magana a kan ciwon lupus ɗinsa, wai zai yi murabus. To ni ban san me hakan ke nufi ba. Sai kuma bai ƙarasa ba Ammi ta fara magana. Maganar ciwonsa tabbas mun yi da shi, saboda har ta taɓa masa kidney, ƙarshen zuwanmu Germany ganin dakta. Dakta ɗin ya ce sai an masa dashen ƙoda, kafin a yi dashen ƙodar ma sai an fara yi wa wajen remedy tukun. To Ammi, yanzu ni me zan yi a nan ko? Haidar, mahaifinka yana nuna maka cewar kai ne za ka gaji gadon sarauta. Sai da gaban Yarima Aliyu Haidar ya faɗi, murya na rawa ya fara faɗin. Ammi, ba ga Bas ba, Usman ba? Kai ma ka san Usman ba zai iya mulkar garin nan ba, tunda ba shi da lafiyar jiki. Shi kuma Baba Gana shiriritarsa ta zarta ya yi mulki. Kai dai ɗin ne kai ne ka cancanta, domin kai ka fi cancanta da ka mulki sarautar Borno. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne kalmar da Yarima Aliyu Haidar ke ta maimaitawa a fili, zuciyarsa kuwa kamar za ta faso don ɓacin rai. Sai kuma me? Cewar Ammi. Sai maganar aure da ya mun, Yarima Aliyu Haidar ya ce hakan muryarsa na rawa idonsa ya kaɗa ya yi jawur. To alhamdulillahi tun da ya maka magana, dama ni ma ina son jin ta bakinka a kan wannan batu. Yaya kuka yi da shi? Ammi, na ce mishi akwai wacce nake so amma ba mu gama daidaitawa ba. Wace ce ita, a ina take? 'Yar gidan waye? Duk lokaci ɗaya Amma ta mai wannan tambayar. Ammi, ita ma student ce a can Oxford, tana karantar International Economic Relations. 'Yar gidan Commissioner of Finance ce na Kano State. Ƙarasa maganar Aliyu Haidar ya yi tare da yin shiru yana jiran me Amma za ta ce. Ajiyar zuciya Amma ta sauke ta ɗan jima kafin ta yi magana da alama tunani take sannan ta ce. To ya kuka yi da baban naku, wane hukunci ya ɗauka? Ammi, ta yi za mu yi magana, amma kafin nan ya ce Madu Indimi ya san ta? Na ce mishi a'a, saboda shi Madu a Cambridge yake kuma Med ba gama daidaitawa muka yi da ita ba. To ba abin da zan ce sai dai na ce Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. Sannan Haidar, duk abin da mahaifinka ya zartar, ma'ana kowane hukunci ya ɗauka a kanka, ka ɗau hakan a matsayin zaɓi mafificin alkhairi. Kada ka bi son ranka, zaɓin iyaye shi ne zaɓi na gari Haidar. Ka yi ta addu'a Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi, ka ji? Eh Ammi, insha Allah. To Allah ya maka albarka Haidar. Amin Ammi, godiya nake. Yarima Aliyu da Amminsa sun jima suna hira don karramawar ɗakin Yarima Ngari ce ma ta katse shi masu hirar da suke. Ƙararrawar amfaninta yana nuna cewar Yariman gari ya tashi daga bacci, ko kuma yana buƙatar wani abun. Da sauri Yarima Aliyu ya miƙe ya nufi apartment ɗin tilon ɗan uwan nasa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Shiga ya yi apartment ɗin bakinsa ɗauke da sallama. Babban falo ne ƙato, komi na ciki samfurin royal ne, hatta console da ke maƙale a jikin bango. Tatas ko'ina yake kamar ɓangaren mai lafiya. Kansa tsaye ya wuce hanyar ɗakin yayan nasa. Dogarai ne guda uku da suka sha naɗi da ɗinkin babbar riga irin na dogarai, kalar masarautar wato kore da ja. Matsawa gefe suka yi suka ba shi hanya ya shiga cikin ɗakin, bayan sun kwashi gaisuwa. Kwance ya hango yayan nasa mai kula da shi yana gyara mashi kwanciya da matashin kai, kamar su ɗaya sak da Haidar, sai dai shi bai kai Haidar faɗin jiki ba, da yake majinyaci ne, amma har ya so ya ɗara Haidar ɗin a hasken fata da kuma yalwar gashin kai da tsinin hanci, abin da sai dai a furta kalmar tubarkalla. Alama Haidar ya yi wa mai kula da shi da hannu. Shin ya koma bacci ko kuwa idanuwansa biyu? Ya farka, shi ne abin da ya ce da Haidar a hankali. Sannan ya ƙaraso ya gaishe shi tare da ficewa daga ɗakin, ya janyo masu ƙofar. Cikin sauri Yarima Aliyu Haidar ya ƙarasa gaban Royal Bed inda Yarima Usman ke kwance. Sanye yake cikin ƙananan kaya 'yan kanti, rigar fara mai layi-layin blue, sai blue ɗin jeans da ke jikinsa. Hular kansa ta sanyi ta ɗan zame kaɗan. Yalwataccen gashin kansa ya kwanta siɗif kamar jariri, kai ka ce lafiyayye ne a yacce yake. Da sauri Aliyu Haidar ya janyo hular ya gyara masa tare da janyo duvet ya ƙara rufe masa jikinsa. Duk abin da yake ɗan uwan nasa sai bin sa yake da kallo. Kai da ka gani ka san ya yi murna da ganinsa ba kaɗan ba. Ya ƙarfin jiki?
Tattausan murmushi Yarima ya yi wa Yarima Haidar. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya kawo ƙarshen wannan wahalar, Allah ya sa kaffara ne. Murmushi Yarima ya sake yi a karo na biyu haɗe da lumshe idanuwansa biyu. A hankali sannan ya buɗe alamar amin na gode. Hawaye ne suka soma gangarowa daga idanuwan Yarima Aliyu Haidar. Da sauri ya mai da su gudun kada ɗan uwan nasa ya gani. A hankali ya sa hannuwansa yana massaging ƙafafuwan Yarima. Addu'a yake a hankali yana tofa masa a ilahirin jikin nasa. Tausayin ɗan uwan nasa ya sake kama shi, ganin ga mutum har mutum amma ba bakin magana. Zai ji amma ba zai iya mayarwa ba, sannan babu dama ya motsa jikinsa kamar mai paralysis. Gaba ɗaya jikin nasa a shanye yake, sannan ba ya iya ci ba ya sha sai dai ta drip ake saka masa mai protein. Wannan wacce irin rayuwa ce? Me ya yi haka ake cutar da shi? Sallamar dakta ɗin Yariman ce ta tsaida shi daga dogon tunanin da zancen zucin da yake. Wa alaikassalam. Yarima Haidar ya amsa a hankali. Hannu daktan ya bashi suka gaisa sannan ya wuce wajen Yarima. Gwaje-gwajensa ya sannan ya ciro drip ya saka mashi haɗe da sake gyara mashi kwanciya. Ganin bacci ya fara ɗaukar Yarima ya sa Yarima Haidar fita yana jiran dakta ya gama mashi allurar ya fito. Daktan yana fitowa ya sake ba wa Yarima Aliyu Haidar hannu suka gaisa. Yaushe ka shigo gari? Daktan ya ce da Yarima Haidar haka. Jiya na zo Dr. Idris. Ya issues ɗin yayana, da fatan jikin nasa yana sauƙi? Nannauyar ajiyar zuciya Dr. Idris ya sauke sannan ya ce, To, abin ne sai a slow Yarima, amma ka yarda da ni, wallahi muna iya bakin ƙoƙarinmu. Ka san shi irin wannan ciwon ba na asibiti ba ne kaɗai, kawai dai mu muna ƙoƙari ne ta hanyar gwajin jikinsa da blood, stool da urine, jini, kashi da fitsari, sai kuma drip da muke saka masa da magunguna da muke diluting da suke keeping ɗin shi healthy and energetic, sai kuma ɗan abubuwan da ba a rasa ba. Amma sai an dage sosai da addu'a a kan duniya da dukiya da za a tafi a bar su ake neman kashe ran da Allah ya halitta. Kai Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu amin. Dakta ya ƙarasa maganar yana jinjina kai. Iska mai zafi Yarima Aliyu Haidar ya fusgar daga bakinsa. Ya jima yana haka kafin ya ce, Don Allah Dr. Idris, na san kuna trying possible best ɗinku a kan Bangari, amma don Allah a sake kula da lafiyarsa sosai. So tana amfani da Hausan 'yan Maiduguri kuma gaskiya ni ban iya Hausansu ba. So ban san mene take nufi ba akan wannan, akan ba ne take nufi da wannan Ngari ɗin ko me ta rubuta, ni gaskiya ban sani ba. So kawai zan dai idan kun ji an ce Yarima, Yariman biyu ne, in an ce Aliyu to Aliyu, in an ce Yarima to yayan shi ne, dan ni ban iya faɗin wannan sunan ba gaskiya. Amma don Allah a sake kula da lafiyarsa sosai. Idan ma yacce ake biyan ku ne ya kaɗan ni zan ninka muku kuɗin, na yi alƙawari. Yarima Haidar ya ce hakan muryarsa cike da tausayawa. Kar ka damu Yarima, ni da ku ai duk ɗaya ne, an zama 'yan uwa. Sanin kanka ne ni ne family doctor ɗinku kusan shekara 30 tun kafin a haife ka kenan. So ba don kuɗi nake muku aiki ba, ni kaina ina fatan samun sauƙin Yarima Usman. Ina kuma taya shi da addu'a, Allah ya tashi kafaɗunsa amin. Saboda haka kar ka damu, duk wani ƙoƙari muna yin sa, muna kan yin sa, da yardar Allah komai zai dawo daidai. Allah ya sa dakta, Allah ya sa amin. Yarima Aliyu Haidar ya ce hakan yana mai goge zafafan hawayen da ke ambaliya a fuskarsa. To ni zan wuce Yarima, an jima kaɗan Dakta zai zo ya saka mai drip ɗin dare sai kuma sauran meds. Ok dakta, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Rabbi. Sallama dakta ya yi wa Yarima Aliyu Haidar. A hankali Yarima ya tura ƙofar ɗakin Yarima Usman ya hango shi yana bacci, sai mai kula da shi da ke gefe a zaune. Mai kula da shi yana ganin Yarima ya sauri zai fito. A hankali Yarima ya mai alamar da ya zauna. Sannan ya kullo musu ƙofar ya fito kai tsaye ya yi hanyar sashin amminsu. Ringing wayar shi ta fara yi, Basma Asfat sunan da ya appearing kenan a screen ɗin wayar tasa. Kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya ɗaga, fuskar nan a murtuke, ransa in yayi dubu a ɓace yake. Yarinyar ta fara takura wa rayuwarsa, ga shi shi kuma ba ya son a takura masa. Bobo, Basma ta kira shi da haka. Basma shi ne kawai abin da ya ce. Baby ba ka da lafiya ne? Da aka yi yaya kuma? Ya ce a kuɓule. Na ji maganarka wata iri. Ba ta ƙarasa ba ya yi saurin katse ta, ganin su Aisa da suke nufo shi da sauri suna ƙwalla mashi kira.
Kin ga, ina busy, zan kira ki. Ƙit ya kashe wayar daidai lokacin da Auta Afi ta maƙalƙale shi tana tambayar sa. Ba Haidar, don Allah ba ni mu gaisa. Oh, Yarima Aliyu Haidar ya faɗa ƙasan maƙoshi. Abokin nawa zan baki ku gaisa? Ware ido Afi ta yi tana rufe hancinta alamar kunya, suka hau dariya ƙasa-ƙasa. Ita da Aisa sai da suka yi mai isarsu sannan Afi ta ce, "Kai ba Haidar, mace ce fa. Na ji maganarta tun daga balkoni," ta ce hakan cikin Hausarta da ba ta fita sosai. Da gudu ta antaya tana faɗin, "Bari ma na faɗa wa Ammi." Afi, Afi, ke Afi, haka Yarima Haidar ya dinga ƙwalla wa Afi kira amma ina tuni ta shige fat ɗin Ammin nasu. Bin bayanta suka shi da Aisan amma ina suna shiga Afi tana ƙarasa gaya wa Ammin komi. Sai haki take tana ƙarasa faɗin, sai ya ce wata macen cikin wayar nasa wai yana busy ne zai kira ta idan yana free, cike da Hausarta da ba ta fita. Kamar bango ya tsage ya faɗa haka Yarima Aliyu Haidar ya ji, sai a sannan ya tuno hands-free ya saka, cike da takaici yake jifar autar tasu da harara. Tuni ta afko ɓaramɓaramar da ta yi, ba shiri sumsum ta miƙe ta yi ɗaki a wayance. Ita ma Aisa da ke bayan Yarima Aliyu Haidar ɗin bin stairs ta yi ta hau ta arce sama. Kan laifin ya dawo a kanta, jiki ba ƙwari a kunyace ya zagayo ya zauna a ƙasan kujerar da Ammi take, yana susar ƙeya. Gyara zaman reading glasses ɗinta da ke fuskarta ta kamar bata san yana falon ba, ta ci gaba da karanta jaridar Yalwa Daily Press da ke hannunta. Hannunsa ya zare daga susar ƙeyar da yake yi, a hankali kuma a natse ya ce, To ni gaskiya ban iya faɗin abin da ya ce mata ɗin ba, yarensu ne can na 'yan Maiduguri, ni ban iya faɗa ba, zan wuce muku. Tare da saka hannuwansa duka biyu yana massaging ƙafafuwan Ammin, da yake tana daga saman kujera, shi kuma yana daga ƙasanta a zaune a gefe. Ammi ta ba shi amsa haɗe da zare reading glass ɗin idonta. Ganin ba ta mashi zancen gulmar Basma da Afi ta kai mata ba, ya sa shi ma ya ɓagarar da zancen. Ya shiga faɗa mata yacce suka yi da dakta a kan ciwon Yarima Usman. Ita ma Ammin basar da zancen Afin ta shiga ba shi amsar tambayoyin da yake mata. Duk da ta lura ba a sake yake ba, gani yake yi za ta ɗauko zancen Basma. Ammi, don Allah, don ya Rasulillahi, mene ne asalin ciwon Yaya? Ammi, kar ki ce ba za ki gaya min ba, kin ji Amminmu? Yarima Aliyu Haidar ya ce da Ammin haka tare da saka hannuwansa biyu alamar roƙo. Shiru Amma ta yi na wani ɗan lokaci kafin ta ce, mai yasa ka min wannan tambayar Haidar? Ba ta ƙarasa ba, ya yi saurin saukar da kanta ƙasan ƙafafuwanta, danshin zafafan hawayen da yake suka sauka a kan ƙafafuwanta. Shiru ta yi ba ta ƙarasa zancen ba, haɗe da sauke ajiyar zuciya. Tabbas abin da zai saka Yarima Aliyu Haidar kuka ba ƙaramin abu ba ne. Don Allah Ammi, don Allah na roƙe ki. Shi ne kalaman da Haidar ke ta maimaitawa. Haidar, ciwon Usman na sani. Mahaifinka ya sani, kai ma ka sani da kowa ma da ya damu da mu. Ya san cewar ba ciwon asibiti ba ne. Ka bar zancen Haidar, Allah baya bacci, kuma insha Allah komai zai dawo yacce yake kafin da yardar Allah. Ammi sai kuma ya yi shiru kawai bakinsa sai rawa yake. Ammi na lura da shi, don in dai Haidar ya kasa magana to fa ran maza ya ɓaci. Zuciyar zakin ta motsa. Haidar, kalle ni nan, Ammi ta ce da Haidar. Da sauri ya ɗago kansa yana kallon Ammin da rinannun idanuwansa da suka koma jawur kamar garwashin wuta. Ba na son sakarci, daga magana shi kenan za ka fara wannan zuciyar taka. Ina kai dakta ya jawo kunne akan ka daina frustrating lokaci ɗaya, ko ka nutsu yanzun nan ko na fasa faɗar abin da zan ce maka. Ɗaga kansa ya sama alamar ya daina, a hankali Amma ta fara magana kamar ba ta son yi. Wannan wani lokaci ne tun kafin a haife ka, lokacin yayanka yana da shekara 3 da wata 8 a duniya. Ba zan manta ba, lokacin muna palace ɗin Sarkin Borno, mahaifinku ya ce zan raka shi tafiya zuwa ƙasar Ingila, halartar wani taro da yake tafiyar ta zagayowa kaina. Dama idan wannan karon ya je da Yaya mahaifiyar su Baba Gana, to wani zuwan ni ce zan raka shi. Sai kuma zuwan maman su Fanna, lokacin ba a wani jima da aurenta ba. A lokacin na haɗa mana kayanmu ni da yayanka a akwati, na tanadi duk abin da za mu buƙata na tafiya. Kasancewar mahaifinku ya ce da shi za mu tafi. Shiru Amma ta yi ba ta ƙarasa ba, ta sa gefen mandil ɗinta tana share hawayen da ke tsiyaya a idonta. Sai da ta yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ta ci gaba. Tana yi tana bin fuskar Aliyu Haidar da kallo da ke goge nasa hawayen. A hankali sannan ta ci gaba.
Washegari tatas na gama haɗa mana komai na tafiya da za mu buƙata. Sai ga mahaifinku ya shigo a hargitse, a lokacin har nake tambayarsa lafiya. Shamakinsa yake ce min sarki yana buƙatar hutawa tukun, shi kenan na bar shi ya huta.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070324949.